Za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake magana nan, jikinta ya riga ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta.
Ya naga ka shigo gaba ɗaya jikinka ba ƙarfi, ya jikin Umma?
To da sauƙi dai za a ce.
Yanzu kana nufin cewa ba a samu komai wanda za a iya badawa a wannan aiki da shi ba?
Ba a samu ko sisi daga cikin kuɗin ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sakina.
Na'am.
Ina so ki shirya, akwai inda nake so mu je tare da ke.
Ina kuma za mu je? Yano.
Na?
Kana nufin dama gidan Alhaji Bishasha za mu zo? Mai kuɗin nan?
Eh, nan. Eh, nan ne.
Ka san kowa ya shi? Ɗan iska ne fa, manemin mata ne fa.
Kuma menene shi da Allah kin gane Sakina, ki bar maganar nan. Ba a nan ya kamata mu yi ta ba. Mu shiga cikin gidan nan mu je mu yi abin da ya kawo.
Me ya amfanin zuwan mu wannan gidan?
Sakina, na san akwai yarda da biyayya tsakanina da ke. Na san baki taɓa kauce ma umarnina ba. Dan saboda haka ina so yau ma ki bi umarnina, Sakina. Ƙara samu shiga cikin nan gidan. Zo mu je, Sakina. Alhaji, ga mu nan mun zo.
Ai dama na san za ka canja ra'ayi ka dawo da kanka. Dan shashasha ne kaɗai zai sami irin wannan garabasan ya kau da kansa a kai. Sanda zuwa malama Sakina.
Zayyanu, ban gane irin maganganun da kuke yi ba. Ban fahimce ku ba.
Sakina, da Allah ki haƙuri. Gashi nan zai miki sauran bayani. Alhaji, na kuɗin suke?
Suna nan na adana su kamar yadda na gaya maka, dama na san za ka dawo.
Zayyanu.
Ha?
Kada a ce ka kawo wannan ne za ka sai da ni.
Ba kawo ki ne sai da ke ba, Sakina. Kawo ki ne domin ki ceci rayuwar mahaifiyata.
Za ka iya duba ka gani, miliyan 1 ce kamar yadda ne maka bayani.
Na yi miki izinin ki biya masa buƙatarsa. Amma na san za ki ɗauke ni a matsayin mutumin da yake ta miki mutuncinki. Amma hakan ba zai sa na ƙyamace ki ba har abada.
Dama wannan shi dalilin da ya sa ka kawo wannan wajen.
Au. Dama baka yi mata bayani ba ne tun a gida?
Zayyanu, ka bani mamaki. Ta ɓangare na ya faru biyu, amma na ƙi amince mishi, na ƙi goya mishi baya.
Sai ga shi ya biyo ta ɓangaren ka. Ka amince mishi. Ka yadda cewa yayi fasikanci da ni ina matsayin matarka.
Sakina, ke haƙuri. Ki min wannan halaccin dan Allah. Kin fi kowa sanin halin da na tsinci kaina. Kin fi kowa sanin dalilin da yasa nake neman waɗannan kuɗin wurjanjin.
Kaga dakata da Allah Malam Zayyanu. Idan ba za ta amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi na dan ba haka muka yi da kai ba.
Zayyanu, kai kanka ka san abin da kake ƙoƙarin cusa ni ne. Laifi mai girma ne a wajen Allah.
Sakina, in wannan kike tsoro, ni na ɗauke miki naki zunuba. A haɗa da nawa gaba ɗaya da a bani. Na miki izini akan haka ki biya masa buƙatarsa.
Zayyanu, na san dalilin da yasa kake faɗa maganganun nan. Zafin talauci ne ya saka ka. Amma so nake ka yadda da kaddara, kuma ka yadda da cewa babu wani mai azurta wani in ba Allah ba.
Ba ni kuɗin kaga tsaya da Allah.
Da Allah ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah tsaya ina zuwa. Bari zan mata magana Sakina, dan Allah dan Annabi ki biya masa buƙatarsa.
Ai ba haka muka yi da kai.
In ma wani laifin ne ni na yarda laifin ya dawo kaina ne.
Ba ni kawai tunda dai ba za ta amince ba a bazancen nan ban kuɗi na kawai.
Ya haƙuri dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki biya masa buƙatarsa.
Ba matsala. Na amince.
Haba, ko ke fa? Allah na tuba wannan abun da na kwana ɗaya ne in aka yi shi aka wuce wa zai sani daga ni fa sai ke sai shi. Ba dai muka san wannan zancen.
Sakina, ni bari tafi asibiti in je in kai musu kuɗin aikin.
Mu je ce. Ki kwantar da hankalinki. Ni kaɗai nake zaune a gidan nan. Kuma idan za ki shekara a gidan nan babu wanda zai san kinan nan kuma babu wanda zai gamu.
Da ce abin da kake faɗa da gaske ne, da hankali na ya kwanta.
Gaskiya nake faɗa miki mana. Ni kaɗai ne a gidan nan babu wanda zai gamu. Daga ni sai ke a cikin gidan nan yanzu.
Saboda ni na san akwai wanda zai gamu. Da a ce za ka kai ni inda zan ɓoye, babu wanda zai gamu, da na fi kowa jin daɗi.
Me yasa kike haka ne? Babu wanda zai gamu.
Ni na san akwai wanda yake ganin mu.
To waye zai gamu?
Allah. Idan mun shiga ɗaki mun kulle, mun ɓoye wa kowa, na tabbatar da cewa shi yana ganin mu. Idan kuma za ka ɗauke ni, ka je ka kai ni inda ba zai ganni ba, sai ka ɓoye.
Barka dai.
Yawa barka, dala ina son drop ne.
Direba, ina zuwa?
Nan mu za ka kai ni Mahuta.
500.
To shikenan mu je.
Ya mu je.
Kai, Alhaji, al'amarin ƙasar nan ya lalace gaba ɗaya, yana ban tsoro.
Wallahi haka abu yake.
Za ka ga wai mutum saboda son abun duniya da handama wai zai aikata aikin haramu ba tare da yana ji tsoron Allah ba saboda abun duniya.
Wallahi haka ne. Allah ne ya kare mu ya sa mu dace.
Kai, Dai man nan ya ƙare ba.
Ya me kace? A lafiya? Me faru?
Kaman ba mai ne fa.
Ba mai kuma?
Bari in duba an gani.
Amma ya kuke hawa ba mai haka malam? Ba ta shi ba ko?
Amma ka ganin ba mai mai a kusa, abinda za a yi wani ka samu wani sai ya kai ka.
To nawa zan baka?
A ka bar shi kawai, ba matsala.
To na gode. Na gode.
Kuna ina? Kuna ina? Eh, za ku gan shi da jallabiya da jaka a hannunsa. Sai kun kira, ina jiran kira. Eh, ku wuce ni kawai. To na gode. Yaya na zuwa?
Ah, in je nan ne cikin gari. To. Ko malam wai na za ka je ne kai da ni ne ba fa na hanyar ba za mu ba. Wancan hanyar za mu ba.
Za mu zagaya ne.
Ha? Direba me haka ina la barayi ne ku. Dai! Dalla ya ku barayi wai Allah.
Kana iya mana ihu ka jawo hankalin mutane, amma kafin kai hakan harsashin bindiga na zai samu matsuguni a gaban kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Me kuke so? Zan iya ba ku, zan iya san muku abin da nake da shi.
Mun ɗauki abin da muke so, kuma za mu aje ka ana.
Da Allah ku taimaka muku ko dan taimaka dan ko dan bani sauran da Allah.
Direba!
Nice job.
Packet.
Mahaifiyata ce ke asibiti.
So kaza! Go down. Fita!
Ku taimaka dan taimaka mun da Allah.
Come on!
Ku taimaka mun da Allah, ku taimaka mun. Direba da Allah ku taimaka mun da Allah, ku taimaka mun. Wayo Allah! Kudina! Wayo! Wayo jama'a barayi! Ah! Wayo kuɗi!
Idanuwanka sun rufe.